Yanzu me za a kira waɗannan shekaru 63?
A za mu kira su shekarun wato 'yancin ɓarayi, 'yan ƙungiyar asiri da 'yan cabal da fajirai da mayaudara da wato munafukai da suka laɓe a cikinmu, a cikin munafuntanmu suke yi, suke gaya mana gaskiyar a baki amma fir'aunanci a zukatansu.
To, Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya. Najeriya ta cika shekaru 63, kusan in ce 'yan awanni ne ya rage ta cika waɗannan shekaru masu albarka da samun 'yancin kai. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. To, ya danganta ga inda ku matasa kuke kallon abubuwa.
Na.
Amma ga mu da muka san lokacin da aka sami 'yancin kai, tun daga lokacin da aka kashe jamhuriya ta farko, wato aka rusa jamhuriya ta farko, aka kashe Sardauna da Abubakar Tafawa Balewa.
Na.
To, aka gama da wani 'yanci ko mulkin kai. Duk abin da ya biyo baya mulki ne na ɓarayi kurum. Ɓarayi, 'yan ƙungiyar asiri da cabal su suka sami 'yanci, suka miƙe ƙafa, suke yin abin da suka ga dama tare da haɗin kan turawan mulkin mallaka na duniya.
Sauran mu al'ummar ƙasar fa?
Sauran al'ummar ƙasa suna tafiya a ruɗe don sun ɗauko kyakkyawan tsammani, suna tsammanin kamar abin da ake cewa first impression last longer. Wato irin yanayin da su Sardauna da Abubakar Tafawa Balewa suka nuna, sai aka ɗauka cewa shi ne da zai ɗore. To, unfortunately, rashin sa'ad da aka yi sai kasance sai suka mutu da abinsu. Tun daga su ba a samu ko wani abu daidai da nasu ba. Misali, kamar yadda sha faɗa cewa Sir Abubakar Tafawa Balewa ya yi prime minister na Najeriya tsawon shekaru 6 da wani abu, kusan 7. Amma da ya mutu ba a sami shi da ko gida guda biyu ba a ko'ina a duniya, a matsayinsa na wani shugabancin ƙasa baki ɗaya da sunan prime minister. Haka Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, da premier na jihohin Arewa 19 da Abuja kenan a yanzu, tsawon shekaru kusan 7 shi ma. Amma ba a sami shi da gida biyu ba ko fan 200. To, ya kasance yanzu abin da ake magana, sai 'yan kasuwa ne na halal suke gwabawa shugabannin suka yi mulki cewa ni ga kuɗi na halal da aka tirsasa na fita da su, zan dawo da su, amma muna so ku kuma abin da kuka mallaka ku dawo da shi in kun yi imani da mulki. To, har yanzu muna jiran mu ga sakamakon me zai biyo. Abin da ke akwai shine daɗin abin shi tsarin Allah, inna rabbaka labil mirsad, da sarki na baka rata ne. Mu ya bawa dama cewa in wani abu ya taso mu je kotu, ga alƙalai, ga kurkuku, ga jami'an tsaro, a yi duk abin da ya kamata don a yi adalci a duniya kafin mu je shi kuma yi mai wato gaba ɗaya ga aljanna ga wuta. Ya zamana kowa yanzu ya ji a jikinsa. Ƙasa ta nuna cewa ba a ma san ina aka dosa ba. Masu mulki su kansu a suke yarin ya kubuce daga hannunsu. Kuma ga ƙasashen duniya suna taba fatakar cewa ga abubuwa sun barke. Hatta su iyayen gidan nasu na ƙasashen Amurka da Turai da sauran ƙasashen duniya irin China da India suke amfani da su, suke mana sata, suke haɗa baki, suke sace mana arzikin ƙasa baki ɗaya. In sun ranto kuɗi a yi ƙare a hannunsu, kuma ƙasa ake bi bashi ba su ba, kuma su ɗiba su kai wasu ƙasashe su ɓoye. Kamar yadda sha faɗa cewa gafiya ma ta fi su hankali. Masu mulki su kwashe kuɗin ƙasarsu, su yorance da sunan ƙasarsu, su shike su riƙe a ƙasarsu, su je su kai wasu ƙasashe su ɓoye. Su kuma su zo su ce in an tambaye su me yasa ku kai wata ƙasa kuka ɓoye, su ce ai can ya fi tsaro. Dukiyar su da suka sace mana fa, Suka kai gurin tsaro, amma su gashi a cikin rashin tsaron da su da uwarsu da ubansu da 'ya'yansu da matansu da duk wanda suke ƙauna a cikin rashin tsaro tare da mu, amma dukiyar da suka sata kurin tsaro. Wannan shine mulki, shine yanci? Yanci wani iri? Wace irin siyasa ce wannan? Wace irin dimokuraɗiyya ce wannan? Mu abin da muka sani siyasa, kamar yadda Allah ya koya wa annabi cewa id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka yi kira zuwa ga ubangijinka cikin hikima da kyakkyawan lafazi. Saboda haka siyasa a gurinmu koyi ce kawai, lallami da lumana da yin magana mai daɗi da jan hankali, ba tursasawa ba. Kamar ko a addinance muke cewa al-yawm, wato lakum dinakum waliya din, kai addinin ka in yi nawa, ba tursasawa. Magana ce ka faɗi dalilin kan faɗi dalilin, in ka gamsu da nawa ka dawo. To abin da yake akwai shine yanzu tun da gashi ƙasashen Afirka da yawa sun farka, Najeriya ce kare ta rage. Mu ga me za mu yi. Ina malaman addini masu da'awa da sunan cewa su magada annabawa ne? To ina ma magada Malam Abubakar Gumi, shi da imti mai ibari, kuma wanda mai mulki ne bai takala ba akan abin da ba daidai ba, wanda basarake ne ko mai kuɗi ko wani irin mutum wanda bai takala ba akan abin da yake yi ba daidai ba. Saboda haka mu suke jiran malamai su zo su ansa kira a bitisimu bi hamdillahi jami'an wala tafarraqu, ba kawai su gaya mana su kuma su farraƙun ba. Wala tafarraqu, ba su sun karantar da mu kuma su kuma su farraƙu ba. Su zo su ga me za a yi. Ina kuma malaman jami'a da suka san fanni daban-daban, tunda na ga siyasa da na tattalin arziki da na kowane irin basira da baiwa da Allah yake wa ɗan adam a ko'ina a duniya. Duk abin da ke a duniya an zo a Najeriya sai ce ba zai yiwu ba. Saboda haka me yake kishin su a cikin wannan? Kuma kiran da nake yi a nan shine duk wani mai mulki shirya lokacinsa ya yi na isa ɗaukar duk abin da ya mallaka kafin mu zo mu turtse shi akan tun daga lokacin da ya fara samun dama ta shugabanci ko a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a ƙasa baki ɗaya, da shi da duk wasu tawaggarsa da ya taho da su da sunan ƙungiyar asiri ko kabal ko kuma su surukai ko abokai ko jakunan ɓarayi, muga duk abin da suka mallaka sun dawo da shi don amfanin al'ummar ƙasa baki ɗaya. In sun ƙi, za mu yi gangami ba irin na wato masu yajin aiki da biyan buƙatar su ta albashi ko allowance ba. A'a, ta mu gaba ɗaya haƙƙinmu na 'yan ƙasa da Allah ya tabbata cewa duk abin da i mallaka, duk a ƙasar da i a duniya, komai yawan mutanen da suke cikinta, duk yawan mutanen da ya halitta a cikinta, komai yawanta, komai girmanta, komai bushewarta, to ya ce kuma a cikinta ya tana duk abin da kowa da kowa da kowannenmu ike buƙata yi rayuwa, kyakkyawar rayuwa, sai dai idan an samu rashin iya mulki ko zalunci. To ina kuma ga shi mun gashi ba iya mulki ko ga zalunci. Saboda haka muke gani yanzu ya kamata duk wani aka zalunta, wani aka shi wa iyaye ko ƴan uwa ko iyali, da waɗanda aka yi wa sata, da waɗanda aka hana noma, da waɗanda aka hana kiwo, da waɗanda aka hana duk wani haƙƙi nasa na rayuwa da Allah ita na dan mana a ƙasar mu ta halitta, mu zo mu haɗa kai mu ci ban yadda ba. Wayo ma ya san naƙi. Idan sun ce eh, mu ce a'a. Idan sun ce wayo, mu ce mun ki.
Yanzu me za a kira waɗannan shekaru 63?
A za mu kira su shekarun wato 'yancin ɓarayi, 'yan ƙungiyar asiri da 'yan kabal da fajirai da mayaudara da wato munafukai da suka laɓe a cikinmu. A cikin munafuntanmu suke yi, suke gaya mana gaskiyar a baki amma fir'aunanci a zukatansu. Sai daga nisan duniya da ƙarshe abu da ya zo ƙurewa muke fahimta. A zo a ce duk abin da ka sani kowa ya tsiyace su, suna da kuɗi kuma ana bin ƙasar kuɗi, kuma duk arzikin ƙasar nan wanda duk duniyar nan ba wata ƙasar tafi a Najeriya arziki, kowace ce ita. Ko American da suke koyi da ita ta Yahudawan, babu za a ce ɓarayi shugabanninta ne su suke sata. Duk abin da ka sani da shugabanni da duk kuma jami'an gwamnati su ne ɓarayin ƙasa, ba ta rushe ba. Amma Allah cikin hikima tasa, cikin ikonsa, cikin baiwa tasa, mu sun yi mana satar, sun yi mana satar, sun yi mana satar, maimakon abin da suke sacewa ya ƙare sai ya ƙaru.
Kuma in sun ce a'a, mu mun dame su, to sun kashe mana mutane, sun kashe mana mutane, sun kashe mana mutane, sun kashe, sun kashe, sun kashe. Maimakon mu ƙare sai mu ta ƙaruwa. Sun ce a hana haihuwa, Allah ya ƙi. Sun ce a yi kaza, a yi ko jima'i, a yi mene, a auren jinsi wanda kan a haihu, Allah ya ce ya ƙi. Mu ma mun ce mun ƙi. Saboda haka wajibi ne ina kira ga duk wanda yake da imani da Allah da ran tashin kiyama ya zo. Lallai lokaci ya yi da za mu sa shugabannin a gaba su sadaukar a kan kansu da kansu, su zo su dawo da abin da suka mallaka, su ce gashi don al'umma, in sun yi imani da ƙasa, sun yi imani da abin da suke riƙe da shi na mulki. Idan ku sun ƙi, to mu ce mu ko ba mu yadda ba, mu nemi waɗanda suka dace, tunda akwai matakai daban-daban. In ba wannan akwai wannan. Kuma kamar da sha faɗa, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. A cikinsu mun yi imani akwai masu imani daidai gwargwado, illa ba su bayyana kamar yadda muke bayyana mu fito mu faɗi abubuwa kuru-kuru yin haka ba. Tun daga su kansu masu yin dokoki da masu zartarwa da ita kanta wato hukumar shari'a. Amma ta bayyana a fili an samu a hukumar shari'a da alƙalin kotun ƙoli da alƙalin alƙalai ɓarayi. An samu sufeto janar 'yan sanda ɓarawo. An samu shugabannin ƙasa ɓarayi. An samu gwamnoni ɓarayi. An samu shamun local gamma mafiya yawa ɓarayi. To idan an ce wato 'yan sanda da alƙalai dukkaninsu ɓarayi ne, to waye zai kama ɓarawo, waye zai ɗaure ɓarawo? Saboda haka muke kira ga duk malaman addini su zo su gaya mana yaya Allah ya ce, ya annabi ya koyar. Tunda akalla dai mu a cikin akwai musulmi, in ma ba mu ce mun fi kowanne irin mai addini yawa a Najeriya ba. Akalla mun kai 70 da wani abu zuwa 80% a Najeriya. Kuma a jihohin Arewa fiye da 2 bisa 3 mun fi 85 zuwa 90%. To kuma a ce har yanzu ba a shari'ar musulunci, hatta waɗanda suka yi laifuffuka na kisa an tsare su tsawon shekaru fiye da 10, kusan 20. Hatta a nan Kano akwai wanda aka yi hukuncin kisa, amma an kasa samun gwamnan da zai sa hannu a je a aiwatar da kisan nan, sai dai a saki wanda suke da laifi a ce an musu afuwa. Afuwa daga ina aka samu? Mu afuwa Allah muke nema. Duk wata mai wata afuwa riƙe afuwa sai ba mu haƙƙin mu da isa ce mana. Shine abin da muke kira, wato kowa in ya gane to izo ga Abdulkarim Ɗayyab, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar Alliance for Democracy AD ta ƙasa baki ɗaya. Lalle lalla duk ta inda aka bullo ina nan, a zo mu haɗu mu ga cewa me ya faru, ya za mu magani. Kowa idan mana abin da ya sata, mu zo mu tunanin kuma ya za mu yi a junanmu, mu zaɓo wanda ya dace. In su a cikinsu da suka yi nadama suka dawo da abin nan, akwai wanda suka cancanta, mu ci gaba da shi. Idan ba su cancanta ba, mu kawar shi. Kuma mu zo mu samar da hukuma ta shari'a da za ta binciki kowa, ta kwato wa kowa haƙƙinsa, kuma ta hukunta kowa.
To mun gode.
Ni ma na gode.